ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Laraba 7 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 9 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya. Kamar da muka saba a irin wannan rana ta Laraba, muna karanta wannan littafi na Fafirru ila Allah, wallafar Sheikh Abu Dharr Al-Qalamuni hafizahullahu ta'ala, daga wannan masallaci na Augustus Boston. Muna nan, malam yana mana bayani game da ababen da sabon Allah yake haifarwa, tasiri wanda yake mara kyau da sabon Allah yake haifar ma ɗan adam shi kadai, kuma yake haifar ma mutane gaba ɗaya. Za mu tashi shafi na 36, 14, ya ce wa minha, daga ciki, an al'abda la yazalu yartakibu dhunub hatta tahuna alaihi wa tasghuru fi qalbihi, wa dhalika alamatu al-halak, fa inna adh-dhanba kullama saghura fi ayni al-'abd azuma 'inda Allah. Malace daga ciki, anna al-'abda la yazalu yartakibu dhunub, bawa ba zai gushe ba yana ainihin aikata laifi, ya tayi ya tayi ya tayi, hatta tahunu alaihi aw hatta tahuna alaihi, har ta zama mai sauƙi, bai shan wahala wajen zai, bai ganin girmanta. Wa tasguru fi qalbihi, har laifin ya zamanto dan ƙarami a zuciyar bawa, ya zamanto baya ganin girman laifin. Wa zalika alamatul halak, to wannan kuma alama ce ta halaka. Lokacin da mutum ya zama baya ganin girman laifin da yake yi, to wannan alama ne na cewa yana gab da halaka ko ma ya halaka. Fa inna dhanba kullama saghura fi ayni al-abdi azuma inda Allah. Domin shi laifi kullama saghura fi ayni al-abdi, duk sanda ya zama dan ƙarami a idan bawa, a ganin mutum, to azuma inda Allah, to sai ya girma a wajen Allah. Wannan ka'ida ce. Duk sanda laifi yayi girma a idan bawa, sai ya zama ƙarami a wajen Allah. Amma ya zama ƙarami a idan bawa, sai ya zama babba a wajen Allah. Ba a son mutum ya saba ma Allah kuma ya dinga ganin laifin ai ƙarami ne. Malamai sun sha bayani cewa ka daina kallon kankantar laifi, ka dinga kallon girman wanda ka saba ba. La tanzur ila sigaril ma'asiya wanzur ila azamati man asaita. Kada kai dubi ga kankantar laifi, kai dubi ga girman wanda ka saba mawa. Wannan yasa har wasu malaman ma suke cewa da aka ce zunubai sun kasu gida biyu, akwai saghair, akwai kaba'ir. Suka ce akwai ƙananan laifuka, akwai manya. Sai wasu suka ce kai, ai su suna ganin duk laifi babba ne, saboda ai Allah aka saba ma. Saboda Allah saba ma Allah ba aka saba ma Allah ka ce abin ƙarami ne. Sai suka ce ba wani ƙaramin laifi, duk laifi babba ne. Amma tunda nasi ya zo ya kasa laifuka gida biyu, dole mu yadda cewa laifukan sun kasu gida biyu.
In mun kalli laifin shi a karan kansa, to ya kasu gida biyu: akwai ƙanana, akwai mene, akwai manya ko? To amma kamar yadda aka sha bayani, shi laifi ƙarami yana zama ƙarami ne in ka gan shi a matsayin babba. In mutum ya saba ma Allah, to ana so ya girmama abun, ya kambama abun, to sai ya zama ƙarami a gurin Allah. Amma duk sanda mutum ya saba ma Allah, daga cikin dalilan da suke mai da ƙaramin laifi babba akwai ganin kankantarsa. Wa tasabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Ganin kankantar laifi yakan mai da shi babba a wajen Allah. A ɓangaren aikin alkhairi kuma ana so shi kuma akasin haka. Ana buƙatar duk sanda bawa yayi wata ibada, to ya ganta ƴar ƙarama ce. Ina fata gane. To wannan yana cikin sababin da Allah yake girmama ladar bawa a lokacin da ya ga kankantar ibadarsa. Domin duk abin da kai ƙarami ne, bai taka kara ya karya ba, in ka kalli abubuwa biyu ko guda uku. Na farko, in ka kalli abin da kake nema, to za ga me kai kenan, ko ba ka ba ne? In za ka shekara 100 kana sallah, to in ka kalli me kake nema ne da wannan sallah, me kake so Allah ya baka, to in ka ga abin da kake so Allah ya baka da girman abin, to sai ga sallar ka ta shekara 100 ba ta taka, ba ta kai ɗigo cikin teku ba. Da muna za a ce to kai shekara 100 kana sallah, to a lissafa ka siya aljanna da sallar taka. Ina ko fuloti ba za ka samu. Fuloti ba magana gini ba ko? Ce ga fili ka gina, ko fili mutum ba zai samu da ibada shi ba ta shekara 100. Balantana gini, balantana kuma dawwama a cikin wannan aljanna ɗin. To duk wanda ya kalli girman abin da yake nema a wajen Allah, to baya ganin girman duk abin da zai yi. Inda mutum yana da ainihin kwatankwacin dutsen Uhud na zinari ya ba da shi fi sabilillahi, a ninka mai haka sau 100 ya bayar, duk da haka in ya kallo abin da yake jira Allah ya bashi, sai ga ashe har yanzu bai komai ba. Wannan shine fiqhu na ibada. An gane ko? Duk sanda kai wata aikin alkhairi, kada ka ga girman abin, saboda girman abin da kake nema na farko kenan. Na biyu, saboda girman ni'imomin da Allah ya maka. Duk ibadar da kai ko shekara 1000 kai kana bauta ma Allah, to in ka kalli ni'imar da Allah ya maka kuma sai ga har yanzu baka biya ba. Ni'imomin da Allah ya maka sunan sun yi cincirindo a kanmu. Wata ni'imar bata tafi ba, wata za ta sauka, wata dama kullum ma kuna tare da ita. To ni'imomin da Allah ya ma dan adam, to duk ibadar da za ka yi ba komai ba ne. Ina za a gwada da ni'ima ɗaya, to wannan ni'imar za ta rinjaye duk wata ibada da kai. Ina fata an gane. Abu na uku, saboda ɗan adam idan ya ga yayi babban abu, to yakan rage ƙaimi, sai ce kai ai na yi kaza, so yanzu sai in huta kenan. To ba san ɗan adam ya ga cewa yayi wani abu. Kullun so ake ka dinga ganin ba kai ba, ba kai ba, ba kai ba, dan ka ƙara mene, ka ƙara kaimi da himma. Amma duk ibada da mutum zai yi ce ai yayi da yawa bari ya huta, to bai yi ibada ba, bai fahimci me ake ce mai ibada ba. So wannan shine ka'idojin ɓangaren aikin alkhairi. Ana son ka ga kankantarsa, amma suna cewa kai in ma zai kamanta da shi, duk aikin alkhairin da kai manta da shi, Allah shi ba zai manta ba. Eh, yansa sana'i'ahu wallahu yadhkuruha, innal karima idza akfaytahu, innal jamila idza akfaytahu zahra. Yayi ayyukan alkhairi amma ya manta da su, amma Allah zai ambace su. Ko tsakaninka da mutum ne ka bashi kyauta, ba so kai ta tunawa kullum ka ce ai na bashi kaza, ai na bashi kaza. So ake in kai alkhairi kai kaman ba kai ba, ka dinga neman ƙari ko ka ji kaman dai har yanzu ba abin da ka taɓa yi na alkhairi, bari ka ƙara, bari ka ƙara, duk sanda kai sai ka manta da shi. To sai ga Allah ya tara ma lada da yawa ba tare da ka sani ba. Amma in kana yawan tunawa sai ka ga baka komai. Ina fata gane. To suka ce ru'yatul a'mal hijab. Kai aiki ma ka dinga yawan tuna shi, wannan hijabi ne tsakaninka da Allah. Yana cewa baka fahimci me ake ce mai ibada ba. Ana so in kai aikin alkhairi ka manta da shi. Shi Allah yana nan ya kiyaye shi. Manta da shi zai taimaka ma ka ƙara wani, ka ƙara wani, ka ƙara wani. To sai ga Allah ya girmama ayyukanka. Zunubi kuma mutum ya yi shi to kai ga kankanta shi ga girman sa, to sai ya zama ƙarami a wajen Allah. Ina fata gane. وقد ذكر البخاري في صحيحه عن ابن مسعود قال, Imam Bukhari ya ambata cikin littafin sa na sahih, ya rawaito daga Abdullah dan Mas'ud yana cewa innal mu'mina yara dhunubahu ka'annaha fi asli aw ka'annahu fi asli jabalin yakhafu an yaqa alayhi.
Wa innal fajira yara dhunubahu kadhubab waqa ala anfi faqala bihi hakaza fatar. Yace innal mu'min, shi mu'mini, yara dhunubahu, yana kallon zunubansa, yan suna bashi tsoro, in ya tuno sai tsoro ya kama shi. Ka annahu fi asli jabalin, kamar yana ƙarƙashin wani ƙaton dutse, zai ga laifin kamar wani ƙaton dutse ne, murgine ne. Ya khafu an yaqa alaihi, yana tsoron kafa ya faɗo ya mutsike shi. To haka mu'mini yake kallon laifin shi, kamar wani ƙaton dutse ne, gashi nan zai faɗo fa zai faɗo. Kullun yana tuna laifin shi, yana jin tsoro kamar ƙaton dutse da yake so ya afko masa. To haka mumini kullun cikin tsoro yake game da laifukansa. In za ga laifin da mumini suke yi na ƙwarai su ji tsoro su yi kuka, wani ma in yayi sai ya nemi lada. An gane, sai ga shi aikin alkhairi ma yi. Wa inal fajir, amma fajir, yara dhunubahu ka dhubabin, shi yana kallon zunubin sa kaman kuda ne kawai. Waqa ala anfihi, ya sauka akan hancinsa, fa qala bi hakaza, ya mai haka da hannunsa, fa tsara, sai kudan ya tashi. Kaga ba wani abu ba ne ko wandan kuda ya sauka hancin ka mai haka zai tashi. To haka fajiri yake ko munafiki yake kallon laifinsa, sai ga ba komai ne ba, ai wannan abu ne kawai kaman kuda. To kullun alamun lalacewar mutum a mai magana kana kaza, ji to me nake, wani ma yana kaza, ni da ma nake kaza, ai ga idan ga tuno wanda suka yi, wanda yake tunanin sun fi shi laifi, ce ai ni ba komai nake. An ce ya ci hancin 1000, ce to 1000 kawai, akwai masu an san miliyoyi. To duk wanda yake wannan, ka gaya mai, sai a gaya mai to a wutar jahannama akwai gurin kowa, akwai gurin mai miliyan 1, akwai gurin mai 1000, ba shi kenan ba? Yawwa, tunda kana ganin kai ba komai kai ba. Saboda haka ita shiga wuta laifi, Allah ce walan yanfa'akum al-yawma iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Duk sanda mutum yake laifi, kada ya ce ai kowa ma yana yi, ko ni kaɗan ma na yi. Ina Allah ya tattara mutane cikin wuta fa, yawan mutane a wuta ba zai iya bi ma kewa ba, zai iya bi ma mutum kewa ba. Ya musibar duniya ce ake cewa idza ammat khaffat ko? Ita musibar duniya in ta game sai ga ta yi sauƙi. In kana cikin musiba sai ga wannan ma yana ciki, wanda ba na ciki. To an a duniya ne suka je, a to ai ba komai, tunda ba ni kaɗai ba ne ma, bari in haƙura. Amma lahira yawan ƴan wuta bai sa su haƙura. Me za su ce to tunda muna da yawa a tare a yi haƙuri? Ba a iya taruwa a yi haƙuri, domin yawan nasu ba yawa ba ne na eba kewa, yawa ne na jin haushin juna da zagin juna da tsine ma juna. Kafin kuma kowa a jefa shi cikin raminsa shi kadai, har ma ya dinga ɗaukar kamar shi kadai ne a wuta. Allah kiyaye mu. Saboda ka wannan shine hatsarin laifi na 14 da malam yake ambata mana, shine mutum ya dinga ganin ai ba komai ba ne, ai ƙarami ne. Wa minha, daga ciki, anna ghayrahu minan nasi wad-dawab, waninsa cikin mutane, idan mutum yana sabon Allah to wani wanda ba shi ba na mutane, wad-dawab da dabbobi, ya'udu alaihi shu'umu dhanbihi, to shu'umcin laifinsa da rashin albarkar laifin yakan shafi wani. Saboda ka mai laifi bai da albarka, duk inda ya sauka sai kaga rashin albarka ya sauka gurin. Fa yahtariqu huwa wa ghayruhu bi shu'umi dhunubi wa zulm, sai ga ya ƙonu shi da waninsa saboda shu'umcin laifinsa da zalunci. Qala Abu Huraira innal hubara la tamutu fi wakriha min zulmi zalim. Abu Huraira yana cewa al-hubara wani nau'i ne na tsuntsu, yayi kama da kaza haka, yana tashi sama, amma ya dan fi kaza, shi ake ce mai hubara. To wannan tsuntsun la tamutu fi wakriha, wani zubin takan iya mutuwa a cikin shekarta, rashin lafiya ya kama ta, min zulmi zalim, saboda shu'umci na zaluncin wani mai zalunci. Wanda idan musiba ta sauko saboda saban Allah, to sai ga tsuntsaye ma masassara ta kama su sun mutu. Wa qala Mujahid, Imam Mujahid yana cewa innal baha'ima tal'anu usata bani adam idha ishtaddat as-sanatu wa umsika al-matar. Yace innal baha'ima, kaga dabbobi marasa magana da irin yaran su da Allah yana ji, mu ne ba ma ji, tal'anu usata bani adam, suna tsine ma masu sako cikin mutane, su kansu dabbobi. Idan ishtaddat as-sana, idan aka yi tsananin fari a shekara, idan dabbobi suka ga wannan shekarar ba a samu abinci da yawa ba, sai su ce saban da mutane suke ne ja mana, Allah ya wadar masu saba ma Allah. Wa umsikal mataru, Idan aka ainihin riƙe ruwa ba a samu ruwan sama ba, to sai dabbobi su ce to suna ganin abin da ya ja musu ciyawa ba ta yi auki ba wannan shekarar. Dan adam mutane da suke sa'a ma Allah sai su ta tsine musu. Wa taqulu hadha bi shumi ma'siyati bini adam, sai su ce wannan fa saboda shi'umcin rashin albarkar saban mutane ne Allah ya jarabe mu da wannan laifin, da wannan musibar. Wa qala Ikrima dawabul ardi wa hawahuma hatta al khanafis wal aqarib, ya ce dabbobin ƙasa wa hawamiha wa hawamuha da ƙwari na ƙasa, hatta al khanafis har abin nan kyankyaso, wal aqarib da kunamu, yaquluna sukan ce muni'na alqatar, an hana mana ruwa bi dhunubi bani adam, saboda zunubin mutane. Fala yakfi iqabu dhanbihi, to mai saban Allah hukubar laifinsa bata ishe shi shi kadai ba, hatta ya'ubu bi la'anati man la dhanba lahu, har ya koma da tsinuwar wanda bai zunubi, ya zama dabbobi ma suna la'antar mutum. Allah kiyaye mu. Yace wa minha daga ce anal ma'asiyata turithu dhilla wala bud, lalle sabo tana gadar da kaskanci babu makawa. Duk mai saban Allah za ga shi kaskanci, za ga idan shi kullun ya raina fata, kafin a kama shi da bayan an kama shi, ko baka ba ne. Yanzu mai saban Allah ko ji yayi an buga ƙofa gaba shi yana faɗuwa ko a wani kaskanci ne. Amma mutumin da ya tankwashe kafa yana karatun Qur'ani, dan ya ji an buga ƙofa za a shigo, hankalin shi zai tashi, hankalin shi kwance, ya san ba bai jin kunyar a gansa. Amma mai sabon Allah kullun boye-boye yake. To ai babu kaskanci a ce kullun kana cin boye-boye, kai ba kai laifin komai ba za ka rinka boye-boye. Fa innal izza kullal izza fi ta'ati Allah ta'ala, buwaya da isa gaba ɗaya da tana cin yi ma Allah da'a. Saka ba sanda bawa yake zama bawa kamar sanda yake bautar Allah, kamar da wani yake cewa ana billahi azizun izzati fi sajadati la yudani kullu mulki al-ardi ihda raka'ati ana Abdullahi la Abdul hawa wash-shahawati. Yace ni na zama aziz, mai matsayi ne saboda bautar da Allah nake ma Allah. Mutum bai samun matsayi sai sanda yake bauta ma Allah. Yace izzati fi sajadati, izzata da matsayina tana tabbata ne ta ƙaru ta haɓaka a cikin lokutan da nake sujjada. Isa babu makami mafi ƙololuwa a duniyan nan kamar makamin ka zama bawan Allah na gaske. Duk wani naɗi da ake mutum a duniya ce a naɗa shi sarki ko wane ko shugaban ƙasa, wallahi babu naɗi mafi girma kamar naɗin da Allah ya maka ka zama bawan shi ka bauta mai. Wannan makamin ya fi komai. Babu wani mataki da zaka taka. Ashrafu wasfin lil insan an yusbiha abdan lirrahman. Duk wani lakabi da za a ba dan adam, duk wani take da za a ba mutum, to babu take ko lakabi mafi girma kamar a ce bawan Allah. Kuma ka zama bawan Allah ne na gaske. Yasa zaka hatta annabawa makamin bauta shine daga musu daraja, ba wani abu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum mafi girma, ko kace shine halitta mafi girma. Inda za a tambaye ka menene sirrin, me yasa ya yafi kowa daraja, yafi kowa girma, yafi kowa ɗaukaka, amsa ɗaya ce, saboda yafi kowa zama bawan Allah, yafi kowa bauta ma Allah. Wannan shi ya bashi wannan ɗaukakar. Kai ma in kana so ka samu ɗaukaka da isa, to ba abin da za ka sai ka zama bawan Allah na gaske. Isa zaga Allah kan kira shi da wannan sunan, kuma shi ma yana so a ce mai bawan Allah. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasul. Ni bawa ne, bawan Allah ne da manzansa. Zaga Allah yakan kira annabawa da sunan bayi. Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Haka zaka ji yana kiran su bayinsa. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram. Alhamdulillahi alladhi anzala al-kitaba ala 'abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Wa annahu lamma qama 'abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Abdina, haka zaka ji, saboda suna ne mai daɗi. To a nan ake samun izza, a nan ake samun matsayi. Sannan ka ɗauki goshinka ka sa a ƙasa, to lokacin ka samu babban mukami, ka samu matsayi mai girma. Amma duk wani abu wanda ba bauta Allah ba, to holoko ne, akwai ran da zai ruguje, kaga babu komai a ciki. To duk wanda yake yi ma Allah da'a, to a lokacin yakan samu izza a gurin Allah, hatta a gurin mutane, baya tsoron ran da asirin shi zai tono. Amma duk mai saban Allah kullun yana jiran yaushe dubu za ta cika, ko kuma yana tsoron haka. Saboda haka fa inna al-izza kullal izzi fi ta'ati Allah ta'ala. Isa da buwaya da ɗaukaka gaba ɗaya tana cikin yi ma Allah da'a. Qala ta'ala man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Duk wanda yake neman izza, to fa ya sani ya neme ta a gurin Allah, domin gaba ɗaya izza tana gurin Allah. Duk abin da mutum ya ɓata lokaci, yanzu wani yana neman izza ta ya zama gwamna, shekara 4 zai yana shiri, tun ana mitin a falo, ana tuntuɓa, ana kaza, wai yana so ya sami izza. Kuma izza ba za ta dawo ba ko? In ma ya samu ya ce ana gwamna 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 gwamna, kafin ka ce me sai ka ji ana tsohon gwamna, sai ka ji sabon gwamna ya samu doka shi ma, ko? Ko baka ba ne? Wata rana yana so ya shigo jihar, sabon gwamna ya hana shi shigowa. Kaga shi ba izza bace. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzata jami'a. Ayabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a. Dole kama kama da mutum zai yi, za ga wani neman izza yake. To amma sai mutum ya manta da hanyar haƙiƙanin izza tana wajen Allah. Ay falyatlubuha bi ta'atillah. Ya nemi izza ta hanyar yi wa Allah da'a. Fa innahu la yajiduha illa fi ta'atillah. Ba zai taɓa samun izza ba sai in ta hanyar yi wa Allah da'a. Ko da ya ga alamun kamar ya samu ta izza ta wata hanya, to ba tabbatacciya bace, ba dawwamammiya bace, ba izza bace ta haƙiƙa. Domin izza haƙiƙa ita ce izza ta fili da zahiri, da fili da ɓoye. Wa kana min du'a'i ba'd salaf, daga cikin addu'ar da wasu daga cikin magabata suke yi, sukan ce Allahumma a'izzani bi ta'atika wa la tudhillani bi ma'siyatik. Ya Allah, ka ɗaukaka ni, ka bani girma ta hanyar yi ma da'a, kada ka kaskantar da ni ta hanyar saba maka. Kullun saban Allah ta tare ki da wulakanci. Wa minha, daga ciki, annal ma'asi tufsidu al-aql. Yawan saban Allah yana ɓata hankali, yana sukurkuta hankali. Fa inna lil aqli nuran, domin hankali yana da haske wanda yake haskawa. Wal ma'asiyatu tudfi'u nur al aql, sabo kuma yana kashe hasken hankali. Wala bud, mala ce dole haka ta faru. Duk mai sabon Allah zaka hankalin shi bai cika ba. Ko da mutum yana da hankali, in ya fara sabon Allah to sai ga kuma ya samu karayar hankali. Wa idza utfiya nuruhu da'ufa wa naqs. Idan aka kashe hasken hankali, da'ufa, sai hankalin yayi rauni, wa naqasa, sai tauye. Wa qala ba'du salaf, cikin magabata wani yana cewa ma asallaha ahadun hatta yaghiba aqluhu. Ba wani wanda zai saba ma Allah face sai hankalin shi ya faku a lokacin. Masu saban Allah ba sa yi cikin hayyacinsu. Akwai wata hauka, ƙwarya-ƙwaryar hauka da take kama su, wanda yake ba su damar su saba Allah, balantana masu ji daɗi. Amma dai mutum yana cikin hayyacinsa, hankalin shi yana nan, ba zai iya saba Allah ba. Ko ya saba Allah ba zai ji daɗinsa ba. Domin hankali kullum bai jin daɗi matuƙar ya san abin da yake yi zai haifar mai da bala'i. Kamar mutum ne aka kawo mai abinci mai daɗi, aka ce yana gama cin, amma ya zo ya ci abinci, Abincin da yake buri ya samu a rayuwarsa, ya zo ya ci. Amma fa da ya gama cin abincin sai kurkuku shekara 50. Allah zai ji daɗin abincin nan? To ina kuma ka cewa in ya gama irin wanda za a yanke, aka yanke hukuncin kisa ɗin nan. Amma a ce to tunda mutum zai mutu to ya je ya ci abinci, kada ya kashe shi da yunwa. A kawo mai abinci mai daɗin gaske. Ga motar 'yan sanda nan tana jira ya gama cin abinci a je a kashe shi. Ina ga abincin nan ba zai ci ba ko? In ma matsa mai ya ci to da halaye mai daɗi. Kila sai dai su wanda suka abin su zo su kwashe. Me ya hana ya ji daɗin abincin? Saboda shi abincin bai da daɗi? Yana da daɗi. Amma hankalin shi saboda abin da yake jira bayan ya ci abincin, to sai hankalin shi ya hana shi ya ji daɗin abincin. Amma abincin a karan kanshi yana da daɗi. To inda mutum yana da hankali, duk sanda zai saba ma Allah fa kamar yana yin abin da in ya gama fa in bai tuba sai wuta. To inda mutum yana tuno wannan wutar to ba zai ji daɗin wannan sabon ba. To bisa aka ce duk wanda zai saba ma Allah sai ya dan dakatar da hankalin shi a aiki, sai ya manta da duk abin da aka faɗa. Shi yasa manzo ke cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min ko? Mazinaci baya zina sanda yake mu'mini. Ba wai ya kafirta ba ne. Kaman imanin ya dakata ne, abin da aikin da imanin ya kamata yi bai yi ba. An tsayar da imanin daga aiki. Domin imani ya kamata ya hango mai wuta, ya hango mai mene? Aljanna. Ai bambancin mumini da kafiri kenan ko? Mumini kullun yana tuno wuta, yana tuna aljanna. In aikin alkhairi ne ko mun wahalarsa in ya tuno aljanna sai ya daure yayi. Idan kuma aiki ne mai na sabo ko mun daɗin abin ya tuno wuta sai ya fasa. To in ya zamanto ga aikin zunubi wanda zai iya kai mutum zuwa ga wuta in bai tuba ba, sai ya zama mutum ya kasa tuno wuta, ya kasa tuno aljanna, kaga imanin bai amfani ba kenan. To haka da imani da hankali sukan tsaya daga aiki a lokacin da mutum ke sa'a ba Allah. Fa innahu law hadarahu aqluhu la hajazahu anil ma'siya. Inda hankalin ya halatto shi a lokacin da yake ƙoƙarin sa'a ma Allah, ya kasance hankalin shi na tare da shi, la hajazahu, da ya kame shi daga wannan saban. Wa huwa fi qabdati rabbi ta'ala, alhali a lokacin da yake saban nan yana cikin damƙa ta Allah. Duk sanda mutum ke sa'a ma Allah ya tuno in Allah ya fushi ya ce ma mala'ika kai an so an ran wani ya yi saba ma. Akwai wanda zai ce a kaga ashe akwai ganganci wajen saban Allah. Domin kana saba ma wanda ran shi yana hannunka. Ka san ku ko a duniya a ce a ɗauki bindiga a ba mutum, kuma in ya harbe ka ba abin da za a yi, kuma ga bindigar nan yana haka da ita, amma kuma kana zage shi, zai yiwu? Kaga kana ganganci da ranka kenan ko? Domin ka ci gaba da zage shi in ya fushi sai ya sakan ma. So zaka ga in mutum ya riƙe bindiga ko mu sai ka ji kana cewa ma yalla ranka ya daɗe, ko da ma ba mai girman ba ne, amma saboda tsoron wannan halakar sai ka kana mene, kana girmama shi ko? Yanzu wayannan mutanen Allah shirye su, in ana waya da su ya ake a zaka ji ana cewa ranka ya daɗe ko? Masu sace mutane sai ka ji ana lallashi ana ce haba ranka ya daɗe ko Allah sauƙi, Allah kiyaye mu. Eh, yana zagi amma kana ba shi haƙuri. Yana zagi ana ce ma ranka ya daɗe, yalla bai a dai taimaka mana, alhali mutumin banza ne. Amma me yasa ake girmama shi? Saboda yana da bindigar da in aka mai wargi zai iya kashe mutum. Kaga a nan duniya kenan, wanda wannan zato ne mai rinjaye, ba tabbas ba ne, ko ba ka ba ne? Eh, ba tabbas ba ne dan mutum ya riƙe bindiga ya iya kashe ga, ba lallai ba ne. Zai iya zuwa harbawa ta ki tashi, ko ba ka ba? Zai iya harbawa ya faɗi ta yi wani gurin. Amma duk da haka in dai aka ce ga wani yana da bindiga ko wani makami a hannunsa, za ga lalaba shi kake. To amma masu saɓon Allah ba su tunanin cewa ransu yana hannun Allah. Mutum bai jin tsoron Allah ya riƙe ran. In ma bai riƙe ba, baka tsoron kayi bacci ya riƙe ran, ko baka ba ne? Domin da rana kana saba Allah, da dare zaka je kwanta, Allah ya anshi ran. Allah ce huwa alladhi tawaffakum bil layl wa ya'lamu ma jarahatum bin nahar thumma yab'athukum fihi liqda ajalin musamma. Allah shi yake amsha rawukan ku da daddare. Da mutum yayi bacci to an amsha ran. To Allah ya ga dama sai ce to shikenan ka zo kenan ba koma. Shikenan mutum ya zo kenan. Ce wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, ya san laifin da kuka yi da rana. Mutum ya je yayi abin da ya ga dama kuma ya zo ya kwanta. Kaga mutum ne sai ce wa na kama ko?
Ka zo kenan. Eh, sun mai ba'athukum fihi, sai Allah ya tada ku. Shi Allah bai tsoron zaka gudu, shi sa yake ma haka. To amma kai ya kamata kai tunanin ranka fa na hannun Allah, ya kamata ka sa ma wani ranka yake hannunsa. Shi ne mana wa huwa fi qabdatir rabbi ta'ala. Mutum yana cikin damkar Allah. In dai da hankali ya kamata mutum ya ji tsoro. Wa tahta qahrihi, yana ƙarƙashin iko na Allah. Wa huwa muttali'un alaihi, kuma Allah yana kallon sa. Wa fi darihi ala bisatihi, kuma yana cikin gidan Allah. Domin duniyar nan gidan Allah ne ko? Ba wanda sai da ya zo duniya aka shimfiɗa mai inda zai rayu. Kowa zuwa ya samu duniya an gama gina ta tsaf aka jeho shi. To duk inda zaka je gida ne na Allah, halitta ce ta Allah. Ala bisatihi, akan shimfiɗa da Allah yayi, shine ƙasa ko? Allah ya shimfiɗa ƙasa. Kaga in hankali yayi ƙarfi, to za ga mutum yakan ji kunyar sabon Allah. Kana cikin ikon Allah, Allah na kallon mutum, kuma ya kana gidan da Allah ya halitta, kuma kana kan shimfiɗar da Allah ya shimfiɗa, ita ce ƙasa. Wa mala'ikatuhu shuhudun alaihi, ga mala'ikun Allah suna shaida akan mutum. Laifin da mutum zai fi mala'iku na nan suna kallo, sun yi redi, jira suke mutum yayi su rubuta. Naziruna ilaihi, suna kallon shi. Da dai mutum ya tuno da wannan abubuwan, ko ya so ya samu Allah ga ya fasa. Amma an ga mutum ya so ya saba ma Allah kuma ya zartar, to wannan abubuwan duk bai tuno da su ba, kaga hankalin shi ya tafi kenan. Wa wa'izul qur'ani yanhahu, ga mai wa'azin qur'ani nan yana hana shi. Kila ma sanda zai saban Allah ya tuno da wata ayoyi ko ya tuno da wa'azin da aka yi. Qur'ani yana ratsa zuciyarsa. Wa wa'izul imani yanhahu, ga mai wa'azi na imani shi ma yana hana shi. Inda yana da imani, imani shi ma zai ce gaskiya bai kamata a yi kaza ba. Wa wa'izun nari yanhahu, ga kuma mai wa'azin wuta, ya in ya tuno da wuta shi ma duk yana hana sa. To in dai wannan mutum zai tuno wayannan abubuwan, ya tuno da Qur'ani, ya tuno da imaninsa, ya tuno da wuta, tuno cewa yana kan ƙasar da Allah ya shimfiɗa, Allah na kallon sa. To duk in ya tuno da wayannan, to hankali zai yi amfani, sai ga mutum ya fasa. والذي يفوته بالمعصية خير من الدنيا والآخرة، والذي يفوته بالمعصية من خير الدنيا والآخرة أضعاف أضعاف ما يحصل له من السرور واللذة بها. Kuma da mutum zai tunani, alladhi yafutuhu bil ma'siya, abin da zai kubce masa idan yayi wannan saban, min khairid dunya wal akhirah, na alkhairin duniya da lahira. Duk sanda mutum zai saba Allah, to yana yin saban akwai wasu abubuwa da suka kubce masa. Akwai alkhairin duniya da ya kubce masa, akwai alkhairin lahira da ya kubce masa. Wannan alkhairin da ya kubce, adhaf adhaf, ninkin ba ninkin ba ninkin ma yahsulu lahu, abin da zai faru gare shi min as-sururi, na farin ciki, wal ladhati biha, da daɗin da ya samu na laifin. Mana duk daɗin da mutum zai ji in ya saba ma Allah, to da za a hasko mai kuma abin da ya kubce masa, to da sai ya cize yatsa saboda yayi asara. Malamai suna cewa kisar Annabi Yusuf, ku duba yadda Annabi Yusuf ya zama abin buga misali. Da lokacin da ake magana game da kamewa ko da tsoron Allah a sirri, sai aka ba da misalin Annabi Yusuf a lokacin da wannan matar ta tallata kanta gare shi, ko wa qalat hayta lak, qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Kaga abu ne da duk dan adam yana sha'awa, kuma abu ne da rai take, jiki yake samun jin daɗi. To amma wannan daɗin bisa kaddarawa da wani ne ba Annabi Yusuf ba, bisa kaddarawa da ya zaɓi wannan daɗin na minti 10 ko awa 1, to wannan yaban da ya samu shekara 1000 da ya kuce masa, ko baka ba ne? Amma yanzu gashi shekara 1000 nawa ana yaban Annabi Yusuf, ko ana cewa innahu min ibadinal mukhlasin. Da wannan kissa ma ba za ta zo Qur'ani ba, zai shiga cikin wanda za a yaba a Qur'ani ba. To amma hakurin da yayi na wannan mintunan, alkhairin da ya samu a duniya shine wannan yaban na alkhairi, ga kuma alkhairin da yake jira a lahira. Shi yasa manzala ya lissafo cikin mutane guda bakwai wanda ya ce za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, za a sa su a inuwar Allah. Daga ciki akwai mutumin da wata mace za ta mansibin wa jamal, ga kyau, ga matsayi, ga kuɗi, ta kira shi, ta ba shi dama ya saba ma Allah, ce inni akhafullah, ina tsoron Allah.
To wannan alkhairin da zai samu ya ninninka wannan daɗin da ya biye mata. In kuma ya biye mata, to abin da ya kubce masa ya ninninka abin da ya mene ya samu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan wasu sababba da za su sa mutum ya saba ma Allah, mughriyat, in ka kalli kisar Annabi Yusuf zaka ga mutawafira. Farko dai gashi matashi ko? Ka san kuma matashi yafi ƙarfin sha'awa fiye da mene? Fiye da dattijo. Inda dattijo ne kila ma ya riga ya mika wuya, shi bai da ma sha'awar mata, amma matashi ne. Na biyu kuma gashi bai da mata a lokacin, bai aure ba. Ko da matashi ne, in yana da aure, mai aure ya fi dangana fiye da mara aure. Shi mai aure ya san yana da mace, yana da inda zai je ya ainihin biya bukatarsa. Amma shi mara aure bai da wani guri sai nan, misali. Sannan kuma gashi bako, ba garinsu ba ne. To ma ba nan ba ne garinsu ko? An kawo shi ne. Galibin mutane sukan ji sauƙin saɓan Allah a garin da ba nasu, saboda ba wanda ya san shi, ba dangin iya ba na kaka, ba wani abin kunya da zai ji. Za ga mutum yana garin da ba nasu ba, akwai abubuwan da yake yi, in a garinsu ne kan ji kunya. Hatta kaya, za ka ga kayan da mutum zai sai in ya je garin da ba nashi ba zai sa, in a garinsu ne ba zai iya sa ba. Za ka samu babban mutum a ƙasar waje ya sa ƙananan kaya, ko ba ka ba ne? Saboda yanayin sanyi, ko ma ba yanayin sanyi ba ne, tunda ya san nan ba wanda zai kalle shi, kila ma malami ne, amma zai sa ƙananan kayan shi da canvas. To mutum galiban yakan saki jiki a inda ba nan ba ne garin shi, amma garin su ga surukai, ga ƴaƴa, ga kanin, ga waye, za ga mutum yana kakkame. Kaga na huɗu kenan, shi ba dan garin ba ne. Sannan gashi a lokacin bawa ne. To kuma bawa wani zubin ya fi jin sauƙi yayi abu fiye da wanda yake ba bawa ba. Sannan gashi a lokacin ita matar ita ta neme shi, ba shi ya neme ta ba. Sannan ga ta kyakkyawa ce, ba mummuna ba, ga ta shugaba ce. Duk waɗannan abubuwan in ka haɗa su, gashi wa ghallaqatil abwab ko, gashi ta kulle kofofi. To duk wannan in mutum bai tsoron Allah sai ga ai wannan ya samu tabbas asiri ba zai tunu ba, ga wayancan abubuwan da suke zuga shi. Amma duk da haka ya kauce, ya ce ma'azallah innahu rabbi ahsana mathwaya. To kun ga hakurin da yi, wannan daɗin da ya biye mai bai wuce awa ɗaya ba in ma ya kai ko. Amma wannan alkhairan da zai samu da matsayi a wajen Allah da yabo da ya samu fiye da shekara 1000 ana buga misali da shi. To kaga azaf azaf abin da ya biye mu wancan daɗin. To haka kai ma a yanzu, mu ma a yanzu, duk sanda mutum ya ga wani abu na saban Allah, to wallahi idan ya haƙura, to alkhairin da zai samu ya fi wannan abu. Isa ake cewa man taraka shay'an lillah awwadahu khairan minhu. Duk sanda wani abu na haram ya bujuro ma, sai ka bar shi saboda Allah, wallahi sai Allah ya baka canjin shi da kuma wanda ya fi shi. In dai dan Allah ka bar shi, Allah ya alƙawari. Ina fata an gane. Saboda haka fa hal yaqdimu ala al-istihana bidhalika kullihi? To duk wani abun da aka ambata, mutum zai kutsa ya shige gaba ya ainihin wulaƙanta wannan abubuwan gaba ɗayan su, ya ɗauki su ba komai ba. Wal istikfabu bihi, ya raina wayannan abubuwan da aka ambata. Zu aqlin salim, wanda yake da hankali, ingantaccen hankali, zai raina wayannan abubuwan da aka ambata, waɗanda ainihin ganin Allah, mutum yana cikin damƙar Allah, da alkhairin da mutum zai samu in ya ji tsoron Allah, to duk mutum zai raina su ya ki duba su, matuƙar yana da hankali wanda yake kyakkyawan hankali kubutacce. Wa minha, daga ciki, anna dhunuba idza takatharat tubi'a ala qalbi sahibiha. Zunubai idan suka yi yawa, idan suka yi yawa, suka yi yawa, to za a shafe zuciyar mai zunubin. Dama ita zuciya fara ce fat, haka Allah ke halittarta, fari fat. To idan mutum yana yi aikin alkhairi sai tana ƙara fari. Ana sallah, ana azumi, ana zikiri, ana salatin annabi, kullum fari take ƙarawa. Wannan farin na zuci, ran tashar kiyama sai Allah ya fito da shi, sai ya sanya shi a fuskar bawa. Kai tun kafin kiyama ma wasu Allah ke sanya musu haske a fuskar su. To idan kuma mutum ya sa ma Allah, manzala ce sai a yi ɗigo baki a zuciyarsa. Innal abda idza asa Allah nukita ala qalbihi nuktatan sauda. Sai a yi ɗigon baki kamar tawada haka, sai a ɗiga shi. Idan ya ji wa'azi ko ya tuba ya yi istighfari, sai a kankare wannan bakin, Sai ta koma mene? Fari. In ya ƙara yi a ɗiga, haka za a ta yi, sai ga zuciyar yau fara gobe baka, ko kuma nan fari nan baki, haka dai. Amma idan mutum ya ta yi, ya ta yi, babu ji ba gani ba tuba, to bakin zai ta taruwa har ya zama baki ƙirin, sai ya zama wannan farin gaba ɗaya neme shi an rasa. To sai ne zuciya za ta zama la ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkira, sai ta zama zuciya ta zama bata san mai kyau ba, bata san mara kyau ba. Kamar kofi ne da aka kifa shi, duk alkhairin da ka zuba zai shiga? Ba zai shiga ba. To tun sun ga mutum ya zama bai san mai kyau ba, bai san mara kyau, to baki zuciya ce ta yi baki, ba ta iya haska komai. Fa kana mil ghafilin, sai mutum ya zama cikin gafalallu. Kama qala ba'du salaf fi qawlihi ta'ala, kamar yadda wasu daga cikin magabata yake cewa wajen tafsirin faɗin Allah, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mushrikai an karanta musu Qur'ani sun ce asatirul awwalin, wannan ai tatsuniya ne. Su mu'mine an karanta Qur'ani su kuka, tsoron Allah ya kama su. Idan tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan ko wajilat qulubuhum. Amma kafirai kuma da an karanta su ce haba, wannan tatsuniya ce, ta zo mu ji ta. To me yasa mu'mini suke jin daɗin Qur'ani amma wayannan mushrikan ba sa ji? Sai Allah ce kalla, ba Qur'anin ba ne ba daɗi, Qur'ani ba tatsuniya ba ne, bal rana ala qulubihim ma kanu yuksibun. Abinda yanda al'amarin yake dai, abinda suke aikatawa shine yayi musu tsatsa akan zukatansu. Allah kiyaye mu. Idan kana sauraron wasu zaka tabbatar da cewa lallai zuciyarsu ta yi tsatsa. Abinda yake barna ce a fili zaka yi mutum ya zo yana tallata ta, ko baka ba ne? Har yana tuhumar mama wanda suke ganin bai kamata ya ba cewa wannan ba su waye ba, duniya ta ci gaba, ko har yanzu kuna cikin duhu. Kaga shi zuciyarshi ta yi tsatsa, shi sa bai san daidai ba, bai san ba daidai ba. Qala huwa dhanbu ba'da dhanbi. Abinda ke kawo wannan tsatsar shine zunubi bayan zunubi. Mutum ya yi zunubi bai yi istighfari ba kuma ya ɗoro wani, bai yi istighfari ba kuma ya ƙara wani. To shi ke kawo tsatsar zuciya ta yi baƙi ƙirin, sai zama mutum abin da ke alkhairi ne sai dinga ganin sharri ne, abin da ke sharri ne sai dinga ganin mene alkhairi ne. Yanzu akwai wanda suke ganin aure bai dace ba, aure takurawa ne, amma zina daidai ce. Kaga suna yakar aure kuma suna tallar zina. Kaga zuciyar ta yi tsatsa kenan ko? Allah kiyaye mu. Wa minha anna dhunub tudkhilu al-abda tahta la'nati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki zunubai sukan shigar da bawa ƙarƙashin tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai zunubai da manzon Allah ya lissafo, yace Allah ya tsine mai kaza, Allah ya tsine mai kaza. La'ana Allahul musawwirin, masu ɗaukar hoto, masu yin hoto irin na sassaƙa ko na zane, ka zana mutum ko ka sassaƙa mutum, Allah ya tsine ma masu wannan. La'ana Allahu man ghayyara manal al-ard, Allah ya tsine wanda ya canza iyakar fili, ga filin wani, ga filin wani, ya je ya canza saboda nashi ya dan karu da ya kafafuwa ko gona ya ci kunyar wani, shi ma Allah ya tsine ma. La'ana Allahu man awa muhdithan, Allah ya tsine wanda ya ɓoye dan ta'adda ko mai laifi. Mutum ya yi laifi ana neman shi ka ɓoye shi, amma baka ɓoye shi baka ce kai ne lauyan shi. Duk wanda ya tsaya ma mabarnaci lauya to Allah ya tsine mai. Ba na ja ce wannan da ya kashe yarinya ba wai shi ma wai yanzu yana da lauya ko? Wallahi duk lauyan da ya tsaya mai dan ya bashi kariya to Allah ya tsine masa. To me wani irin lauya za a ɗauka? Mutumin da ya yarda cewa shi ya kashe yarinyar nan, har ma ya je ya nuna ga ramin da ya haƙa ya sa ta ko? To kuma ce wai yanzu wai yana buƙatar lauya? Wai yanzu har yanzu zargi ake? To duk dai wanda yayi wannan tsinanne ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To laifuka iri iri manzon Allah ce wanda ya kaza Allah ya to duk mai saban Allah suna nan laifukan da yawa. Lana Allahu alwashima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila. Allah ya tsine ma mai zane, mace mai zane a fuskarta. Ko kuma mai ƙarin gashi ko da ake ƙara ma su ma duk Allah ya tsine musu.
Kai tsarin kotun malam sai da ba za a yi shari'a ba sai da lauyan da zai kare shi. Tsarin kotun kenan.
Allah ya sauke.
Shi mutum musulmi ne, ko da shi ba sai nemi shari'a da ta gaskiya ba, ko ba haka ba? In tsarin kotu ya ce su da lauya, an ce dole sai ga lauyan da zai, in duk lauyan suka ce ba za su je ba, ai mutum yana iya kare kanshi. Ban tunanin dole sai da lauya. In babu lauya, shi zai iya tsaya ya kare kanshi. Allah sauke. Wa minha hirmanu da'wati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na 20, akwai haramta addu'ar manzon Allah ga mutum. Mutumin da yake saban Allah, to addu'a da annabi yake ba mu'minai, wa da'watul mala'ika, da addu'ar da mala'iku suke mu'minai, mutum ban da shi. Kullum mala'iku suna mu'minai addu'a. Mumini kuma shine wanda bai dogewa wajen saban Allah. Mumini zai isa saban Allah amma baya dogewa. Wa Allah subhanahu wa amara nabiyahu bi an yastaghfira lil mu'minina wal lil mu'minat. Eh, Allah ya ba manzo Allah umarni cewa yayi nemi gafara ga mu'minai maza da mata, wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, ko haka Allah ce manzo Allah ka nemi gafarar zunubanka da mu'minai da maza da mata. To ba za ka iya amsa sunan mumini ba sai in baka dogewa kan saban Allah. In kayi ka tuba, kayi ka tuba, to mumini kenan. Amma wanda zai doge dodar kullun cikin saban Allah yake, wannan ba mumini ba ne, zai iya zama musulmi. Wa qala ta'ala, Allah ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, mala'iku manya manyan nan masu matsayi da suke ɗauke da al'arshi, wa man hawlahu, da ma mala'ikun da suke gefen al'arshi. Kasan guri mafi kololuwa shine al'arshi. To duk mala'ikan da yake nan yana cikin mala'iku manya manya masu babban ofis a wajen Allah kenan. To wannan mala'ikun daga cikin aikin da ya sa su, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna gode ma Allah mahalicin su, wa yu'minuna bihi, suna imani da Allah, wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Wannan mala'ikun suna neman gafara ga mu'minai. Kaga idan mutum ya sa ma Allah ya cire kanshi kenan. Allah kiyaye mu, musamman in bai tuba ba. Suna cewa rabbana wasita kullu shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah kai ne mahaliccin mu, ka yalwaci komai da ilimi, ilimin ka ya shiga ko ina, wa rahmatan rahmatan rahmaka ta yalwaci komai, wa ilma wa ilmuka ma ya shiga komai. Faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilak, kai gafara ga wanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyarka, waqihim azabal jahim, ka kare su daga azaba ta jahim. Allah kare mu. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Malaku suna cewa ya Allah ka shigar da su aljannar zama da ka musu alkawari, wa man salaha min aba'ihim, su da wanda ya samu nagarta cikin iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da kuma zuriyarsu, innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne mabuwayi kuma mai hikima. Wa qihimus sayyi'at, kuma ka kare su daga dukkan wasu munanan abubuwa. To wayannan abubuwa ne wanda addu'o'i ne da mala'iku suke yi, amma fa ga mu'minai. Ya kamata a ce kullun kana nan kana amsa sunan mumini, saboda ka samu wannan ainihin garabasa ta addu'ar mala'ika. Kaga ma addu'a da mala'ika za ta ma ita ko wanda zaka maka kanka ko? To amma mutum ya zama yana sabon Allah kullum bai tuba, to fa yanzu an cire sunan shi a wannan listin. Allah kiyaye mu. Ina ga za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am. Eh. Na'am. Eh. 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 Na'am. Ko ba saba kin ya zama wajibi a ɗauki mataki. Wa alaikum salam.
Alama daidai a taimaka a sa alama daidai a kan littafi.
Na'am. To, mutum ne yana zina, wai sai ji an ce manzo Allah ya ce wanda yake zina zai talauce ko zai mene? Sai ya ji tsoro kai talauce. Sai ya tuba. Ya daina wannan laifin saboda kai talauce. To, idan ya hada da tsoron Allah, tsoron Allah ne ya yarda cewa Allah zai iya talauta shi sakamakon wannan zinar da yake.
Sai ya tuba saboda ka Allah ya talauta shi, ana sare Allah ya amshi tubarsa. Ba za a rubuta mai laifin yana zunubi ba, amma dai tubar shi bata kai ga wanda ya tuba don tsoron azabar Allah. Shi ya tuba saboda tsoron azabar Allah ta duniya. To kamata ya hada azabar duniya da ta lahira ko? Ta lahiran ma tafi, amma dai tubar shi ta yi insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. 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 Yawan sallama. Eh. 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 Eh, zai zama kamar shaida kenan, tunda sallama aikin alkhairi ne ko? Eh, jidda bai kamata a canza mai suna ba, a ce sunan shi assalamu alaikum. To amma lakabi a musulunci ba laifi ba ne, inda lakabi ne mai kyau. Kamar da aka ce ma Abubakar Siddiq, kaga lakabi ne. Umar Faruk lakabi ne. To amma assalamu alaikum jumla ne, da sai suke cewa sahibu salam, ma abocin sallama, da yafi, kaga ya zama lakabi mai kyau. To wannan shaida ce kyakkyawa aka mai, cewa ya riƙe wata ibada mai girma, shine mene? Sallama. Tunda manzo Allah ce afshu salama bainakum. Amma an tambaye manzo Allah wani aikin alkhairi ne yafi, wace taqra as-salama, taqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka ringa sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka san wasu mutane ko mafi yawancin mutane ma ba mu sallama sai mun san mutum. Ko zuwa muka yi wucewa in ba mu san ka ba za mu sallama ba. To wannan kuskure ne. Da ka san mutum baka san mutum ba, in dai garin musulmi kake, kowa ya musulmi ne, kama kowa sallama. To wanda ya shahara da haka har aka yabe shi, wannan ya samu kyakkyawan yabo insha Allah. Na'am. Eh. Eh eh. Mm. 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 Eh. To bai da laifi tunda lokacin da yayi zanen bai zama ainihin baligi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an ɗauki alƙalami ga mutum uku. Daga ciki akwai yaro ƙarami har sai ya balaga. Da abin da mutum yana yaro, to ko da abin sabo ne, to ba za a rubuta mai wannan sabon ba. Gida sai dai a rubuta sabon ga wanda ya koya mai ko kuma wanda yana gani yayi bai hana shi ba. So amma shi dai bai da laifi. Ya kuma ya kyamaci abin bayan ya girma. Allah ba zai kama shi da wannan laifin zanen ba, ko da zanen yana. Na'am. Canza fata. Eh, shi ma haramun ne, yana cikin canza halittar Allah. Yana ga cikin abin da shi ya ce wala amrannahum fala yughayyirunna khalqallah. Zan ta ba su umarni sai sun canza halittar Allah. Yanda Allah ya yi ka ɗin nan haka yake son ganin ka, ko ba ka ba ne? So ka bauta ma Allah, in ka shiga aljanna sai Allah ya yi ka yanda kake so. So haramun ne canza halittar Allah. Ai shi sa ka hana ƙarin gashi ko yin wushirya ga wanda Allah bai bata wushirya din ba. Ko kuma aski gashin gira ga mata. Duk wani abu da zai nuna ka canza halittar Allah an hana shi, haramun ne, kuma yana cikin kaba'irudh dhunub. Yana cikin manya-manyan laifi ka yi wani abu da zaka canza yanda Allah ya halicce ka. Sai dai rashin lafiya ka samu, ba laifi kai magani ka gusar da wani rashin lafiyar. Kamar kuraje su fito ma a fuska. To in kai ko kai magani dan su mutu, wannan baka canza halittar Allah. An gane ko? Amma mutum kawai ce shi fata shi baka ce, so yake sai ya zama fari fat, to wannan haramun ne. Allah sauke. Wa alaikum salam. Eh. Jariri. Sai an mai zane. Eh. Eh. Sai an yi. Eh. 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 Kamar mai ɗan shi. Sai kamar mai ɗan shi. Yawwa, in ya ce sai an yi sai kamar mai ɗan shi. Ya je ya nemo wani. Kai dai ba za ka yi ba, ba za ka saba ma Allah ba, ka an samu kuɗi.
Na'am. Eh, to ai shi ne, ko da kai kama kanka kana ƙarami baka da laifi, tana kuma yi ma akai. Amma dai kai ka gama ɗanka ka ce gara gidanku ne, saboda tunda ni ma mun sai na yi ga wani ya yi sallama nan. Na'am. Na'am. Tana ci gaba, eh. Eh, wannan abin tsoro ne, mutum yana samun Allah kuma yana samun arziki. Wannan tsoro ya kamata ya ji tsoro. Eh, istidraji ne. Matakar bai tuwo kama akwai abin tsoro. Allah bai cika musulmi haka ba. Ya fi makafirai haka. Kafiri ne zai sa ma Allah, Allah ya ƙara mai kuɗi. Walamma nasu ma zikiru bihi fatahna alaihim abawaba kulli shay. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan, ko? Sannan suka manta da abin da aka musu na wa'azi, sai Allah ya buɗe musu duk wata ƙofa ta arziki. Sai sun fara alfahari, sai Allah ya kama su. Amma shi musulmi in Allah yana son shi, da ya saba ma Allah sai Allah ya kama shi. Eh, sai ya je kasuwa bai sabo ko sisi ba, sai ya tuba. To wannan alama alkhairi kenan. Musulmi da wahala ga musulmi ya saba Allah, Allah ya kara mai dukiya, sai wanda kila Allah yana bai nufin ya mai rahama. So in ga kana sabon Allah kuma yana buɗo ma, to ka ji tsoro, ka firgita sosai. Eh, Allah kiyaye mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.